Barhama lamarinka ba wasa ne ba. Amma dalilin yin waƙar na ga wasu na yin gigiwa. In mun ce Barhama sai mu ga suna hauka da yawa. Sun ce komai daidai ne amma sun kasa ganewa. Shi Shehu Barhama lamarinsa ba hauka ne ba. Lamarinka ba wasa ne ba. Kowa idan ya yi shirmansa sai ya ce a Shehu ya san wannan. Makiya suna zazzagin mu, wai ga irin yan fairar nan. Ka je dai ka samu murabbinka wanda ya koya ma wannan. Mu dai mun san Barhama lamarinsa ba wasa ne ba. Lamarinka ba wasa ne.
صراط الذين أنعمت عليهم وصلى على سيدنا الفاتح والخاتم وسبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب السخط والتعسير. صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى.
الله حسبنا الله ربنا الله الله حسبنا الله الله ربنا الله الله حسبنا ربنا الله الله الله. إذ مكروا مكرا والله مولى الخلق فاصطبروا. الله ربنا الله الله حسبنا. إنا نلوذ به إني أحاصنكم به وبالذكر والقرآن إذ مكروا. الله ربنا الله الله حسبنا. وقد وثقنا به اعتصمنا فما يأتي به الخير لا نفع ولا ضرر. ربنا الله الله حسبنا. وتلك قربته الوثقى أهبتنا فاستمسكوا بأرى الإيمان تنتصروا. الله ربنا الله الله حسبنا. ذو الذي رمى غير الأحبة في سر وجار ولا ينهو لنا ضرر. ربنا الله الله حسبنا. أصاب في ناره صم المهيمن جبل السماء فما يبكي وما يذر. الله ربنا الله الله حسبنا. ما سام ضيم جناب المعتدون وأول الكريم فقد ضلوا وقد خسروا. ربنا الله الله حسبنا. الله الله ربنا الله الله حسبنا. الله ربنا الله الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله لا ربي يمزق أعدائي يبيدهم به استجرت وطول الدار أنتصر. لا إله إلا لا إله إلا يريهم كل حين إبرة وهم في غيهم وهواهم ليتهم بصروا. لا إله إلا لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. A ce kuma yan uwa suna so su samu zikiri ga saƙona, da haka za mu yi amfani da wannan dama mu gabatar da shugaba mai girma Fadilatu Sheikh Al-Imam Nasir Adam, sai a kawo mana lasfikar nan wanda za a kai mishi a wancan wuri domin ya fara tsarabantar da almajiran Shehu irin abun da ya riko mana.
نادى جبريل فقال له: إني أحب فلانا فأحبه فيحبه. وينادي في السماء أن الله يحب فلانا فأحبوه.
وينادي في السماء السادسة أن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحب في السماء الثانية أن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبونه. وينادي في السماء الأولى أن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبونه. ثم يوضع له القبول في الأرض. Da Allah muna roƙon a takaita gaisawa da ciyaman saboda yana fusgar hankali, shi yasa na ce a bani shi nan kusa da ni, ko kuma bari in dawo nan. A to yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗazun ina kusa da ciyaman na yi masa wata magana, sai ya ga ina rubutu, ya ce liman yanzu za ka rubuta laccar taka? Na ce to sai ma in yayyaga ta. To amma wannan ni da shi ne. Bara ku ji abin da wata rana Shehu Naziru ya ce da mu. Ba zan iya tuna waɗanda nake tare da su ya gaya mana haka ba. Mun zo ana aikin masallaci na Shehu Ibrahim, sai Shehu Naziru ya zo da kayansa farare, ba zan manta ba, ya yi naɗi, sai ya ce ku zuba man kankare, ni ma in hau sama in kai. Muka ce a'a, wannan ba za ta yi ba, mu dai da ke almajirai khadimai mu za mu yi wannan. Sai ya ce ku zuba man, muka ce a'a, karmakalla a yi haƙuri, kada haƙura abanmu da aikin nan. Sai da muka yi haka da shi har sau uku. Ya ce to bara in gaya muku wata magana, wannan dattijon duk wanda bai ɗauki kansa almajirinsa ba, ba zai amfana da shi ba. Mahallin shahidi akan magana ta shine cewa ya sake yi, kada wani ya ɗauka wai shi ya riga saduwa da Shehu Ibrahim, wanda ya sadu da shi yau kada ya ɗauka ya makara. Tambaya nake, bishiya idan ka ɗauki bishiya, danshin da yake raya sauyar ƙasa da danshin da yake raya ganyen da ke ƙarshen reshe, me bambancin su? To ina fata a wannan ishara ce ‘yan matsil, ina fata a ɗauke ta. Waccan magana ni da ciyaman ne kawai. Ka san wai ‘yan karatu zamani suna cewa classmate, tunda bai zauna zama a kaula duk da yake dayya ne, sai ce ai classmate ɗina ne. To jama'a, kamar yadda kuka ji abin da aka ce za a yi magana, Shehu Ibrahim wani mutum ne na musamman, kuma yaya idan ya gina ba a iya rusawa. To wayannan ababe a kansu zan tattauna da ku. Da farkon fari ina so in yi wata magana da ya faɗa. Ya ce hadamtu alladhi qad assasuhu wa innani bi sirri al-muqaffa la yuhaddu bina'i. Ya ce duk wani tarkace, duk wata kwamacala, duk wani abin da yake ba daidai ba da aka gina shi akan ba daidai ba, na ruguza shi. Amma ni gini na da sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya sai ruguza shi. To nake ganin da faɗar wannan magana na ɗauki hanya ko turba wacce za ta sa in kai wannan kwale-kwalo ko jirgi da ke tsakiyar teku in kai shi gaba. Abin da nake son zan yi magana a kan a yanzu, ina fata ɗan uwana almajirai a tara hankali. Abu biyu ne zan yi magana a kai wanda suka shafi Shehu Ibrahim. Abu na farko, koyan karatunsa da kuma iliminsa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu da zan yi magana a kansa shine walitakarsa.
Da farkon farawa ina so in soma da cewa Shehu Ibrahim yana cewa ridallahu an shaykhi wa asli wa murshidi wa qad asha yahdina ila ad-din nasira. Yana magana akan babansa Shehu Abdullahi Niass, ɗan Shehu Muhammadu Niass, jikan Muhammadu Rida. Wayannan mutane wato mutane ne muhimmai wanda suke wa addinin Allah hidima. Saboda haka duk inda ka ga inuwa lip-lip, to ka tabbatar da akwai ta sha taki kuma ta samu ƙasa mai kyau, ko ba ke fama da wato ƙarancin lema ba. Abin da nake so mu yi izina da shi a nan shine, yana daga abin da yake nuna Shehu Ibrahim wani mutum ne alfan, wato wanda yake a irinsa shi kadai ne irinsa. Wannan mahaifi nasa Shehu Abdullahi shi ne kadai wanda ya karantar da shi. Ba a taɓa samun wani mutum a duniya ya koya wa Shehu Ibrahim ko da harafi ɗaya ba. Wannan idan tafiya ta miƙa za ku ce babu ko wata tantama, Shehu Ibrahim shakhsiya ce fazza. Akwai wani abin da ya faru, ko da yake kafin in isa nan ina so in ɗan bi in yi ‘yar ga yauna wajen sha'anin biyayyarsa ga iyaye, domin Allah ya ƙara yarda ga Sayyidi Ali Sisi ya kasance yana cewa da mu albarakatu tushtara wala tuhab, albarka sayanta ake ba a bayar da ita kyauta. Shehu Ibrahim tun da ake masu magana da Allah saurara, tun da ake Shehu Abdullahi ya haifi 'ya'ya da yawa, amma ba a samu ɗan da yake bin Shehu Abdullahi kamar Shehu Ibrahim ba. Akwai wani jallo ɗaya ne daga cikin almajiran Shehu Abdullahi Yes, ya ce wata rana sai na ga irin yadda shakuwa take tsakanin Shehu Abdullahi da Shehu Ibrahim. Kaɗan kaɗan sai ce Ibrahim, kaɗan kaɗan sai ce Ibrahim. Sai ya ce sai na ce ni ko sai na ga so nawa Shehu Ibrahim ya Shehu Abdullahi yake kiran wannan ɗanasa daga sallar asuba zuwa bayan isha'i. Ya ce da na sa tasbi ina ja, in ya kira sunan Shehu Ibrahim sai in ja tasbi, in ya kira sunan Shehu Ibrahim sai in ja tasbi, sai da na ja sau 99. A nan lalala ba za a gane menene sirri a ciki ba. Kai mai sauraro na dattijo ne, ke ma mai saurara ta dattijuwa ce. Samari abin da ke al'adarsu ba sa son zama kusa da manya. Kun san me yasa? Saboda abu biyu: kada a dinga yawan sa su aiki, kada idan suka yi kuskure a rinka yi masu faɗa. Sai ka ji suna cewa wallahi ba na san in kaga kawai jin gaishe shi ne in tafiya ta, faɗa ne da shi. Amma ka duba wannan wani irin mutum ne, tun sallar asuba yake zama tare da mahaifinsa har sai an yi sallar isha'i, har sai mutane kowa ya tafi. Wannan ma yana nuna Shehu Ibrahim wani mutum ne na daban. To wannan dama ga yau na ce akwai maganganu a nan, amma mu isu da wannan. Shehu Abdullahi Yes shi ya karantar da ɗansa Shehu Ibrahim. Ba Shehu Ibrahim kaɗai ne Shehu Abdullahi ya karantar ba, duk 'ya'yan Shehu Abdullahi, kamar yadda Barhama Job na ya taɓa faɗa, ya ce dukkan su waliyai ne, kuma malamai ne, kuma waliyai ne na yankan shakku. Amma abun ban mamaki a nan, ya aka yi wannan ɗa ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Abdullahi ya yi fice ya zama wannan daban? Wanda ma abun a yi tunani ne a kai. Akwai wata rana Imamu Shah Tijani Shehu Hassan Sisi yake cewa sai muka yi tafiya da Shehu Ibrahim ƙasashen waje.
Muna hira abinka na jika da kaka, sai yake cewa da ni, Hassan, ka fahimci lokacin da nake karantar da muƙama kamar na karanta ta? Ya ce, kakana me kake cewa wai da kake koyanta ko kuma da kake karantar da ita? Shehu Ibrahim ya ce, na gaya maka da nake koyanta da nake karantar da ita, ni ban koyi muƙama a wajen wani ba. Ku duba fa Muƙamatul Hariri a nan, ba da ƴan uwana almajirai nake ba, da malamai na nake waɗanda suka san wace ce Muƙamatul Hariri. Malamai masu ihsa'iyya sun ce makama ta ɗauki 1/3 na ilimin Arabiya. Shikenan nan shiru, sai da muka dawo Madinatu Kaula, sai na je wajen tsoho Ahmadu Cham, na ce, tsoho Ahmadu Cham, wallahi wani labari Shehu Ibrahim ya bani mamaki. Ya ce, wani labari ne, Shehu Hassan? Ya ce cewa ya yi lokacin da yake karantar da Maqamatul Hariri kamar ya haddace ta. Ya ce, to zauna ka sha labari, ni ne shuhudu iyan, ni ne ganau ba jiyau ba. Abin da ya faru, Shehu Abdullahi ne ya ce ɗansa Muhammadu Halifa ya so makarantar da almajirai, sai ya ce zai karantar da Maqamatul Hariri. Sai kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ana karatu ba a ga Shehu Ibrahim ba. Sai tsoho Amurcan ya je ce, kai Shehu Ibrahim, baka san ɗan uwanka yana karantarwa ba ne? Sai ce, ana sai yana karantarwa. Ya ce, to ai baka zuwa. Ya ce Maqamatul Hariri makama ce yake karantarwa, ni ko ba na buƙatar karance ta wajen wani. Ya ce, ka iya ta? Ya ce, na iya ta. Tsoho Amurcan ya ce, to ni kuma na san bai karanta ta ba, domin duk karatun da ya wajen Shehu Abdullahi na san abin da ya karanta ba ta ciki. Ya ce, to shi kenan, yanzu in na samo ta za ka karantar da ni? Ya ce, ƙwarai kuwa. Tsoho Amurcan ya je samu makama, aka sa ta ɗaya, ya ji ta tas. Aka sa ta biyu, ya ji karatu yana farkowa. Aka sa na uku, sai fayil ya karye na ilimi. Sai ce, to Shehu Ibrahim, lamarin ka ne na Allah ne. Maqamatul Hariri mutum bai koye ta ba, amma yana karantar da ita karantarwa irin wannan. Ya ce, to daga nan na san lamarin Shehu Ibrahim lamari ne na Allah. La'alala a nan mai sauraro zai ce, to ai wannan karatu ne ɗan baiwa, karatu ne wanda yake ba a iya shi. To babu ko shakka Shehu Ibrahim wani mutum ne na daban, domin yana cewa ni ban yadda akwai mantuwa ba, ba dan Alkur'ani ya yi magana a kanta ba. Ya ce a ce mutum ya karanta wani abu ko ya saurari wani abu ya ce ya manta shi, ni mamaki nake, in ba dan da Allah ya ce wa ma an sanihu illa shaytanu an azkura ba, ko wa ma an sanihi illa shaytanu an azkura. Ya ce ba dan da Allah ya faɗi maganganu irin waɗannan ba, irin su sanin ƙwarewa ka falatan sai ba dan da haka ba, ni sai in ce idan mutum ya ce ya manta ya ji kaza ko ya karanta kaza ya manta, ni sai in ce ba da gaske yake ba. Ina ganin wannan ma zai iya shiga cewa Shehu Ibrahim shakhsiyatun fazza. Banda wannan, Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda, abin da yake tabbatar da wannan magana da na yi, riwaya da Imam Hassan Cisse ya ce wata rana muna zaune ɗakin Shehu Ibrahim da mu da 'ya'yansa da almajirai, wato mu jikokinsa kenan. Sai wani mutum, wani limami daga Gambia sai aiko da takarda yana tambayar wasu abubuwa. Sai da aka karanta wa Shehu Ibrahim sai ya ce, Hassan, ya ce akar makalla, ya ce ga kwaba nan ta littattafai, buɗa ka ɗauko juzi'i kaza na wanshari shi, ina son ka duba shafi kaza za ka samu ansa. Duk da yake dai na daɗe ban karanta littafin ba, yau kamar shekara 40 kenan. Imam Hassan ya duba wannan guri, Ya karanta ya zama ansar da wannan mutum yake buƙata a nan ne inda Shehu Ibrahim ya faɗa. Wannan ta idan mutum ya ji sai ya ce to ai dai duk da haka ne liman, ai wannan abun na daban ne. To bari an ba ku hikaya abin da kakar Imamu Hassan ta ce da shi, matar Shehu Ibrahim ta farko Asu, ta ce Hassan, ya ce kakata, ta ce ka san dare kendir biyu ne da rabi? Ya ce kakata me kike nufi da wannan? Ta ce kakanka Shehu Ibrahim idan aka yi sallar isha'i ya zo ya ci abincin dare, to sai ya zo ya kunna kendir, ya ce in kunna mai kendir, ya kama karatu, ya kama karatu, ya kama karatu. In ya kusa mutuwa sai ya tada ne ce sake kunna mun wani kendir, sai in kunna masa wani kendir, ya dinga karatu, ya dinga karatu, ya dinga karatu. Idan ya kusa mutuwa sai ya tada ne ce in kunna masa wani kendir, sai ya dinga karatu, ya dinga karatu. Idan ya yi rabi sai in ga ya rufe littafi, an yi asalatu khairun min nawm, sai tun masallaci. Wannan abin da nake so mu tsinta a nan, na taɓa ji ya faɗi cewa karatu ko da na fatahi ne baya tsayawa in babu nazari. Shehu Ibrahim Mahmud Job ya gaya mun, ya ce ya sharaka Shehu Ibrahim sayan littafi. Idan Shehu Ibrahim ya je sayan littafi, ba cewa yake littafi kaza da littafi kaza ba, a'a, littafin malam wani duk abin da kake da shi sauko man da shi, littafin malam wani duk abin da kake da shi sauko man da shi, haka zai dinga yi. Kuma ya ce Shehu Ibrahim saboda daranta littafi baya tsayawa, duk abin da mai littafi mai kantin littafin ya faɗa shi zai biya. Kuma Shehu Ibrahim Mahmud Job ya ce Shehu Ibrahim ya gaya min cewa duk littattafan da ya gada wajen babansa ya karanta su, kuma duk littattafan da ya saya ya karanta su. Kaga wannan yana nuna Shehu Ibrahim shahsiya ce fazza. Saboda ni, saboda a yau kafin ka samu wanda ba ado yake da littattafai a labararansa ba, to sai dai wane da wane. Za ka ga mafi yawa ado ake da ita. To amma Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa ya karanta duk littattafan da ya gada, ya karanta duk littattafan da ya saya. Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, wato karatunsa karatu ne na ban mamaki. Yana cewa wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa ja'ahu al idnu biduni wahmi. Yace wannan bawan Allah ya haɗu da ainul ilmi, kuma yana da izinin ya faɗi haka ba tare da wata tantama ko kokanto ba. Ba za ka kiɗime ka san Shehu Ibrahim shakhsiya ce fazza ba, sai ka san irin majalisi da ya yi a Kano a gidan almarhum Alhaji Ubaringin. Ya ce sallar ƙabaru, ina sanar da ku cewa ba wai maganar manzan Allah ita ya yi ba, a'a, wanda ya samo man ko da hadisi ne rarrauna wanda ya nuna manzan Allah ya yi sallar sadalu, to zan ba shi littattafai na da littattafan Alhaji Ubaringin. A garin Kano ya yi wannan magana. Kano ane mata kirari ko da mai ka zo an fika, amma har yau ɗin nan ba a samu wannan hadisin ba. Wannan bara ku ji Shehu Ibrahim abin da ya faɗa gaskiya ne. Hadamtu alladhi qad assasuhu wa innani bi sirri al-muqaffa la yuhaddu binani. Bara ku ji yadda aka yi. Akwai wani ɗaya daga cikin manyan sahabbansa, Umaru Ture. Wannan bawan Allah ya riga Shehu Ibrahim zuwa aikin hajji. Ka san tun daga Misira har zuwa Senegal a lokacin sallar sadalu ake yi, ba wanda yake kabalu. Da ya shaida Umar Ture ya je sai ya ga ana kabalu a Makka. Ya ce wannan wace irin sallah ce kuke mutane? Ta ba malam, ai ita ce ta annabi. Ina hujja? Gashi a nan, gashi a nan, gashi a nan, gashi a nan. Ya ce kai, Ya ce to in Allah da ko in na koma zan gaya Shehu Ibrahim ya ja mu rinka kabalu. Shikenan sai ji Umaru Ture ya gama aikin da yake yi na haji ya dawo gida, sai ya zo ya gaida Shehu Ibrahim. Da ya zo wajen gaida Shehu Ibrahim, sai Shehu Ibrahim ce, a sai Umar an dawo, ya haramai ne lafiya, to madalla madalla. Sai Shehu Ibrahim ya ɗauko Raf'ul Malam an marrafa wa qabada iqtida bi sayyidil anam. Sai ce ai baka nan sai ji Umar ka ga wani littafi da nai. Ya kidime ya ce wallahi na san a aika. To ai kaga wannan Shehu Ibrahim yana da cancanta ya faɗa abin da ya faɗa, cewa hadamtu alladhi qad assasu wa innani bi sirri al-muqaffa la yu'addu bina'i. Wanda bai sani ba yau yana ganin cewa ma wai mu shigo ne a kabalu, har ma in aka makale sai a yi wata makalewar kamar su suka so ga kabalu. Banda wannan, a Shehu Ibrahim akwai wani abu da ya faru a Beirut. Shehu Ibrahim ne ya je muhadara, da ya muhadara wannan hikayar na ji ta ne daga Sheikh Ibrahim Mahmud Job, kuma ina so in tabbatar mana da cewa ni ɗaya ne daga cikin almajiran da suke karatu a wajensa. Ya ce Shehu Ibrahim ya je Beirut ya yi wata muhadara, da ya yi muhadarar nan mutane suka kiɗime, suka ce wannan wani irin mutum ne. Wajen da ya gama muhadarar kowa yana son ko ya gaisa da shi, ko ya taɓa rigarsa, ko ya taɓa jikinsa. Jami'an tsaro suka ga abun ba zai yiwu ba, sai suka matsa, sai aka fito da Shehu Ibrahim wata hanya wacce take kamar mutane an bagarar da su. Wani mutum da yamma sai ya je masaukin Shehu Ibrahim, ya ce ga malam, na zo ne saboda in yi godiya saboda muhadarar da aka yi da zai ce ba komai, ai aiki muke, aikin mu ne. Ya ce to amma ga malam, kana jin Faransa? Sai ce babana bai sa ni ba. Sai Barhama Job ya ce sai na ga wannan mutum ina gudun kada ya rena tunanin Shehu Ibrahim. Amin, ba na son ya rena tunanin baban Shehu Ibrahim. Sai na ce da Shehu Ibrahim ina neman izini in ba mutumin nan ansa. Shehu Ibrahim ce bismillah. Barhama Job ya ce da Allah ga malam, ina so in tambaye ka, a ƙasar duniya kakaf wannan mutum a tsari da ake da shi na ilimi, ilimin sa ya yi daidai da na ɗan sakandare? Ya ce ɗan sakandare me? Ya ce ya yi daidai da na mai diploma. Ya ce mai diploma me? Ya ce ya yi daidai da mai digiri. Ya ce mai digirin me? Ya ce ya yi daidai da mai majistira. Ya ce mai majistiran me? Ya ce ya yi daidai da mai doktora. Ya ce mai doktoran me? Ya ce ya yi daidai da profesa. Ya ce ba profesa da zai iya abin da yake. Barhama Job ya ce to ina tambayar ka, gaya mun wace ƙasa ce za ta reni ɗan ƙasa tun daga level na nazare har zuwa level na professor academy, a ce kuma a ba shi dama ya shirya tafiya ta yada addini inda yake so ya je? Ya ce a'a, ba zai yi ba, ba ƙasar da za ta yi wannan. Sai na ce to shi yasa Shehu Abdullahi ya ɗauki nauyin karantar da 'ya'yansa domin su zama gatan musulunci irin yadda kake gani haka. Sai mutumin ya tashi tsaye, in ji Barhama to ya ce na tashi tsaye ne domin in girmama wannan tunani na Shehu Abdullahi Yes. Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda, wato idan ana maganar layi na ilimi, shi fa bai san bakuntaka ba, kuma bai san baƙar fata ko farar fata ba. Duk wanda ya sadu da shi sai ya amfana da shi, duk iliminka sai ka amfana da shi, sai dai idan babu rabo to kuma sai Allah ya kawo hijabi na dutse sai ya sa masu rabo su ta ba. Allah ya ƙara mana madadi a cikin wannan kwarage nasa. Ina magana ne Karatun Shehu Ibrahim ya je Misira, kamar yadda Rahamu Job yake faɗa. Abin da ya sa yan uwa za ku ji ina ta faɗar kamar yadda wani ya faɗa, kamar yadda Barhama Job ya faɗa, saboda ita hikaya idan babu salsala to rarrauna ce. Ya ce wata rana Shehu Ibrahim ana Jami'ar Azhar, yana zaune, Shehu Ibrahim yana gefe, Jamal Abdul Nasir yana gefe, Sheikh Al-Azhar yana gefe, Imam Jami'ar Azhar. Sai Imam Jami'ar Azhar ya juyo wajen Jamal Abdul Nasir ya ce so nake musa Shehu Ibrahim ya mana sallah. Sai Jamal Abdul Nasir ya ce labas. To sai shi a shugaban jami'a ya zo ya gaya wa Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, muna son mu samu tabarruki kai mana sallar Juma'a. Ina fata a fa fahimci yanayin, ba fa a gida aka gaya masa ba, ana zaune cikin masallacin ne aka gaya masa, aka ce ana son zai yi sallar Juma'a. Shehu Ibrahim ya ce labas. Aka ya hau kan mambari da lokaci yayi, aka yi kiran sallah, ya yi huɗuba. To babban abin da nake so in bakku da shi ku yi tunani, a Jami'ar Azhar ce tun da aka gina ta shekaru wajen 700. Ranka ne, ranka ne, ranka ne. Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna maraba da mai daraja acting gwamnan jihar Zamfara, wanda muƙaddashin gwamna ne a wannan mazauni, kuma shi ne shugaban da ke bibiya tun satin da ya wuce, tun sanda aka rantsar da shi a mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Assignment ɗin da gwamna ya bashi na farko shine ya tabbata an yi maulidin Shehu radiyallahu anhu cikin nasara. Kuma tun daga wannan rana mai daraja mataimakin gwamna ba dare ba rana yana mitin da jama'a, kowane kwamiti sai ya zauna da shi ya ji ina aka fara, ina aka kai ƙarshe. Ran da aka fara zama tun da safe har ƙarfe 5 na yamma ana zaune da mai girma mataimakin gwamna. Daga nan kuma ya tashi ya wuce Benu inda za a yi maulidi har bayan sallar magariba. Wannan yinin gaba ɗai ya ba da shi ga maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Your Excellency, muna ma barka da isuwa wannan mazauni, kuma kun samu shugaba mai girma a Shekul Imam Nasir Adam Kano yana gabatar da lacca a wannan mazauni. Akan Allah, bismillah.
Mai girma mataimakin gwamnan wannan jiha mai albarka, jihar Zamfara, kun zo ne lokacin da nake yi wa 'yan uwa bayani akan yaya aka yi duk ginin da Shehu Ibrahim ya yi ko tsatsa ko tsaga baya yi. Ya aka yi wannan abu? Yaya jama'ar Shehu Ibrahim suke yawa? Me yasa? Rankai da ina bayani, dalilan na farko shine kula da ilimi, baiwa ilimi muhimmanci. Duk da yake dai rankai dai saura kaɗan in kammala nukuda, dama abu biyu ne zan yi magana, sai kuma tumfayewa. To wannan sai shi shugaban Jami'ar Azhar da ya ji aka gama sallah. To Misira suna da wata al'ada, idan aka samu bakon malami ya yi huɗuba, to idan malami ya yi huɗuba kai sai a samu wani malami a cikin waɗanda suke nan sai ya yi ta'aliki akan ita huɗuba. Sheikh Al-Azhar da ya tashi zai ta'aliki akan huɗubar Shehu Ibrahim, sai ce muna cike da natsuwa ga addinin Musulunci a ƙasar Afirka muddin akwai mutane irin su Shehu Ibrahim suna nan. Shehu Shaltut a nan ne ya sa ya laƙaba masa Shehul Islam. In kai Shehul Islam za ka ɗauka wata magana ce mai sauƙin samu, kamar ruwan sanyi ga mai jin kishirwa ko shayi ga ainihin Balarabe. To bara ku yi Shehul Islam, abinda shi Shehu Shaltut yake nufi da Shehul Islam.
A lokacin ba za a ce da kai Shehul Islam ba sai ka zama to mazahibu ɗin nan da ake da su guda huɗu amintattu, sai ka zama kowane ɗan binni ne kai a ciki, kana za a ce da kai Shehul Islam. A ba wai kawai kai fikihu ka sani na Malikiya ka sani ba, ko kuma a Shafi'iyya ko mazhab Abu Hanifa ko mazhab Abu Hanifa, a'a, sai dukkan su ka zamanto ka shiga nan ka fita nan. To a nan ne za ka samu title na Shehul Islam. Wannan mutane suna ganin kamar an ce Shehu Ibrahim ya yi sallar Juma'a a Jami'ar Azhar, wannan shakhsiya ce fazza. Abin da yasa na ce shakhsiya ce fazza, Jami'ar Azhar an gina shi a lokacin ya kai shekara 702, amma tun da aka gina shi ba a samu wani bako ya zo ya yi wa 'yan Misira kwarjini ko sun amince da iliminsa har su sa ya masu limanci ba in ba Shehu Ibrahim ba. Kuma har yau da nake maganan nan ba a samu wani bako Misira ta amince da iliminsa da kuma wato cancantarsa da limanci yayi ba har yau ɗin nan da nake magana. To ba wannan ba ne kawai, bara ku ji. Shehu Ibrahim, kamar yadda Shehu Ibrahim Mahmud Jobe ya gaya mani, ya ce Shehu Ibrahim ya yi sallah ta Juma'a a masallatai da yawa a ina a cikin Misira. Akwai, in ka duba littafi a Sheikh Ibrahim Yas Adda'i Alami, ina san na kawo su a wajen. To amma abin da nake so in faɗa a yanzu shine akwai masallacin a Sheikh Sabiq wanda ya yi fiqh sunna. An shirya Shehu Ibrahim zai je yi sallah a masallacinsa, sai protocol na gwamnati suka makara, sai ya zaton cewa Shehu Ibrahim ba zai samu zuwa ba. Sai aka yi sallah, ya yi huɗuba, amma Shehu Ibrahim ya zo ya samu sallar. To da Shehu Ibrahim ya samu sallar, sai aka ce to tun da ba shi ya yi sallar ba, sai ya yi ta'aliki akan ita wannan huɗubar da Shehu Ibrahim ya yi. Ku yi haƙuri in koma da mu kundin tarihi. Shehu Ibrahim shi ne mutumin da ya taɓa cewa da almajiransa, kafin in faɗa abin da zan faɗa, ya kamata wanda bai taɓa ganin sinima ba ya ganta ko so ɗaya ne, saboda ya ga akwai babu, ya ga babu kuma akwai. To ba nan nake son zuwa ba. Lokacin da Rasha ta je sararin sama, Amerika ta je sararin sama, malaman duniya mafi yawansu, musamman ƙasar Senegal, suka aka dinga yi: yaya za a yi ɗan adam ya je sararin sama, waye waye? Shehu Ibrahim, a shugaban Amerika ya turo ya ce za a nuna musu majin, ya ce bismillah. A nan kan benen da ake saukar da baki, a nan aka nuna wannan majigin. Rasha ta aiko ita ma ta nuna nata zuwan kan sararin wata, duniyar wata. A nan kan dai benen da ake saukar da baki, a nan aka yi. Yan jarida suka zo suka tambayi Shehu Ibrahim, akan makalla, me za ku ce akan wannan abu da ya fito a duniya sabo, cewa ɗan adam ya je duniyar wata? Shehu Ibrahim ya ce wannan tayi sun je, tayi ba su je ba. Aka ce akan makalla, ai ba za mu iya fahimtar wannan ba. Ya ce su abin da shu'iyya, wato mutanen Rasha na lokacin, abin da suke so, sun gama neman Allah nan ba samu ba, suke son su je sama ko za su same shi. Wanda bai samu Allah a nan ba, ba inda zai je samu Allah. Ya ce tayi sun je, tayi ba su je ba. Idan aka ce ba su je ba, to ba su je ba ne saboda wannan muradin nasu ba su samu abin da suke nema ba. Sun je, idan kuwa lalle sun je, to ya tabbata sun karyata kakannin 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 kakanninsu, wa'inda manzon Allah ya ce an yi Isra'i da Miraji da shi, suka ce ba a yi ba. Kaga tun da su sun hau, to.
To ina ta ga annabi da ya ce Allah ya yi Isra'i da ni? Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Anan abin da Shehu Ibrahim ya ba da hujja da shi, ya ba da hujja ne da ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ard fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Eh, za a iya a hau in ana da kayan hawa sama. Wanda ya faɗi wannan magana babu ko wata tantama, yana da zurfin ilimi akan har sai Shehu Ibrahim ya ce kaga idan wannan ayar ta zo, to wannan ba zai nuna abin zai yi ba. Ma'ana yana son ya nuna cewa wannan ayar a fahimtarsa ba ta isa ba. Shehu Ibrahim Jobe yake cewa sai Shehu ya ce aqtarihu lakum, ya ce wallahi ni Shehu Ibrahim shi ya rene ni, amma da ya ce wa ma basa fihima min dabatin wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Yace wannan ayar sai na ji kamar ban taɓa jin ta ba. Kaga wannan ayar ta shafa waccan ayar wajen mai istidlali da cewa mutum zai iya zuwa duniyar wata. Wa'annan bayanai da na yi ina nuna cewa Shehu Ibrahim ya gina abin da ya gina da ilimi ne. Saboda me? Saboda mutumin duk da bai guzuri da ilimi ba, to abin da zai gina wato shi kansa abin ya fi gidan gizo-gizo rauni, balantana ya mutse shi da kuma cire shi ko lalata shi. Amma abin da aka gina da ilimi ba zai yi ba. Bara in tumfaye muku da wani abun ban mamaki da ya bayyana a shekara ta 1937. Wannan ita shekarar farko da Shehu Ibrahim ya soma zuwa aikin haji. Yana shiga wannan fili na masallaci kafin ka ƙarasa Ka'aba, sai ya samu wani malami ya zauna a kan kujera yana fassara wa alal arshi ar-rahmanu alal arshi stawa. Sai ce eh, Allah yana zaune kan al'arshi dangalgal kamar yadda nake zaune akan wannan kujera tawa. Shehu Ibrahim sai ce sai dawo ya ce ga malam, wannan fassarar taka akwai kuskure a ciki, ka gyara. Balarabe na Makka ya ga waye ya isa shi da yake da lasin na wa'azi kuma a garin Makka a harami, kuma wani ya ce da shi ya yi kuskure wajen fassara, waye wannan? Yana ɗaga kai sai ga wani saurayi ne kuma baka fata. Ya ce ɗan samari na yi kuskure, ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to wa ma kai kuma awa kai awa? Ya ce a ilimi, a karatu, a harkar ilimi karatu. Ya ce bara ka ji wannan kujerar da ka zauna a kanta, da kai da ita waye fi yalwa? Ta fi ka yalwa, shi yasa ka iya zama a kanta. Wannan kujerar da ka zauna da kai da ita waye fi ƙarfi? Ta fi ka ƙarfi, shi yasa ta iya ɗaukar ka. Ya ce to ana ganin Allah da al'arshi haka ne? Al'arshi ta fi Allah yalwa? Al'arshi ta fi Allah ƙarfi? Sai ce kai ɗan samari, wallahi ba haka ba ne. Ya ce ɗan samari, bayanin nan naka fa yana da daɗi. Ya ce ga malam, baraka ji. Ai wannan abun yanzu misali ga Ka'aba nan gaban mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ɗakin sani. To yanzu za mu iya zuwa mu ga Allah yana kai ɗan umra sannan ku da zuwa, ya aka ji da rana, ya aka ji da hanya, ko kuma lokacin haka zai yi? Ya ce a'a, baya ciki. Ya ce to ai wannan danganawa ce ta tasharifi, in ka shiga ba za ka ga Allah gurin ba. Ya ce na lahi, taguwar Allah, an taɓa ganin ran da Allah ya sa mata ragama da linzami? Aka ce la, ga Allah kan raƙumarsa. Ya ce a ba taɓa gani ba. To wannan shi ne farko khutwa ta farko da Shehu Ibrahim ya soma da ita a Saudiya, wanda wannan ya ba Shehu Ibrahim wata daraja da kuma girma a ilimi, domin karo na farko da aka samu wani ɗan Afirka Ya zo ya ci gyaran Balarabe malami a harami kuma. Saboda haka wani Musho Ibrahim ya zamanto dole hukumar Saudiya ta ja shi a jika, ya samu damar gabatar da shawarwari, domin Allah ya ƙara masa yadda yana cewa ni tafiye-tafiye na wallahi babu huzuzul bashari a cikinsu, duk tafiye-tafiye na aiki ne na aikin Allah da kuma tafiyar da harkar Allah. Wannan zama da ake, Shehu Naziru Allah ya jaddada masa rahama ya gaya min ya ce ba zai manta ba nan da Shehu Ibrahim yana zaune, a Faisal yana zaune, Mahmudu Halil Husari yana zaune, shi kuma yana gefe yana zaune. Shehu Ibrahim ya gaya Faisal cewa ya kamata ka gina wa musulmi, ka kafa wa musulmi wata ƙungiya wacce za ta zamanto rabita a tsakaninsu duk da nisan garuruwansu da kuma mabambantan al'adunsu. Daga nan aka kafa Rabitatul Alamin Islami. Shehu Ibrahim aka ce shi zai zama shugaban ta, ya ce a ni da ba mazauni ba. Aka ce mataimakin shugaba, ya ce shi ma ba zai yiwu ba, ai mataimakin shugaba shugaba ne. Ya zama rubu tasisi na Rabitatul Alamin Islami har yayi wa fati. Sheikh Ibrahim Mahmud Job memba ne har shi ma ya rasu a Rabitatul Alamin Islami. Kuma za ku yarda da ni cewa zaman Maulana Shehu Ibrahim a Rabitatul Alamin Islami ta ba da wato durus da yawa ko gudunmuwar da ya bayar ta tabbatar da makamin Ibrahim a inda yake da hujjoji da adilla. Wannan ya nuna wato zaman Shehu Ibrahim a Rabitatul Alamin Islami ya ba da fa'ida mai yawa. A nan abin da nake so in daɗa fito da shi, Allah ya jaddada wa Sharif Rahama, Sharif Ɗanlami mai kwano wanda yake a Gwammaja, ba zan manta ba shekaru da dama ya taɓa yi man tambaya, ya ce ma Nasiru zan ma tambaya, amma duk da yake na san akwai malamanka, abin da yasa zan ma tambaya saboda ka yi zama da Shehu Ibrahim. Wanda baya ɗariƙa a bi shi sallah ko ba za a bi shi sallah ba? Domin lokacin ana yayin wannan abin ya fito, izala suna kada a bi mu sallah, kada a ciyan kanmu, kada a ba mu auren ya, kada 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 kada. To wannan shi kuma ya hasala wasu mutane suka ce su ma a rama wannan da wannan. Ya ce to ni harkata ina tafiya ne akan godaben daidai. Na ce to Alhaji ka yi man tambaya, zan baka ansa da abin da na karanta, zan baka ansa da abin da na gani. Abin da na karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sallu khalfa man qala la ilaha illa Allah. Wani hadisi manzo Allah ce sallu khalfa kulli barrin wa fajirin, ku yi sallah bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah. Babu wata hujja da za a ce ga wani mutumin da ba za a bi shi sallah ba, na kirki ne ko ba na kirki ba ne. Saura da ni fakihai a nasu tattacewa sun ce an karanta limancin mutum iri kaza iri kaza. Na ce hujja ta aikace wacce na gani, Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda memba ne a Rabitatul Alamin Islami, kuma ban taɓa ji ko na ga ya yi sallah shi kaɗai ba, ba tare da ya bi limaman Makka ko na Madina ba, kuma tare da cewa su ba ɗan ɗariƙa ba ne, bari masu sukar ɗariƙan ne. Saboda me? Idan ka ce a'a kai ba za ka bi ba, ina hujjarka? Duk abin da Shehu Ibrahim yake yana yi ne da hujja. Wata rana 1976, ba zan manta ba, mun tafi aikin haji da ni da mahaifina. To sai na samu labarin Shehu Ibrahim sun zo, to sun zo, amma inda Shehu Ibrahim ya sauka daban, inda a wa Shehu sai ji Ali Sisa ne dan Shehu Ibrahim lokacin ai 1975 ya rasu, 1975 Shehu Ibrahim ya rasu. Ba zan manta ba, ina headmaster a Gwammaja, wani ɗalibi na ba zan faɗi sunansa ba, shi ya so ma gaya man, na yi mai wata tsawa har yanzu na kasa manta tsawar. To.
To da sai dai Ali sai na samu labarin inda suke, a saurara da kyau. Da na je muna nan zaune da sai dai Ali Sise da Barhama Job da Shehu Abdullahi. To akwai rediyo, sai aka tada sallah, sai suka buɗe rediyon, sai suka bi sallah. Kaga wannan an samu wani ƙarin ilimi akan wancan, an samu wani ƙarin ansa akan wancan. Saboda haka Allah ya jaddada wa Shehu Malam Kabiru rahama, lokacin da muke zuwa aikin hajji tare, to sai idan aka tada muka dan makara aka tada sallah, sai na ce ga malam, ni fa ina da wani tunani. Ce mene ne kake gani ma Nasiru? Sai in kunna talbijin a garin Makka fa, ga kana ganin liman, kana jin muryar liman. Sai aka rauka lai, sai mu bi sallah, sai mu bi sallah daga nan. Na farko da muka gama, yayi tunani, yayi tunani, ce to Malam Nasir, ni fa ban ga wani abin suka ba duk ka'idodin da fakihai suka faɗa, ni fa ban ga abin suka ba a wannan. Kaga wancan abu shi ya ba da wannan, shi ya ba da wannan, shi ya ba da wannan. To ala ayi halin, abin da nake so in faɗa a nan, Shehu Ibrahim ya gina dukkan abin da ya gina ne da ilimi, shi yasa abun bai ruguzu ba, shi yasa abun yake tafiya daidai. Idan kaga harkar da Shehu Ibrahim ya gina ba tafi daidai ba, ba daga tsarinsa ba ne, daga tsarin masu tafiyar da abin ne. Amma shi duk abin da ya shirya, ya shirya shi da ilimi, ya shirya shi da ainihin wato yadda wato manzon Allah ya ce ai. To ina ganin na yi ɗaya, saura na biyu. Abu na biyu shine walitakarsa. ‘Yan uwa a saurara, wa'annan bayanan suna da matuƙar kima. Cewa mu koya kace a yi ma sai ka ce suna da muhimmanci ka fita ko ba sabulu. Abinda ake ce walitaka, ‘yan uwa, ba za ku ji maganar farko. Kafin Shehu Ibrahim ya zo, wanda ya sa farar riga kalkal ba waliyi ba ne, kuma ba na Allah ba ne. Wanda ya ci abinci mai kyau ba waliyi ba ne, kuma ba na Allah ba ne. Balantana ka hau abun hawa mai kyau. Ku yi haƙuri da Allah, zan ba da misali akan wannan da wata hikaya. Ina ɗalibi 1978 a Katsina ATC. Na je saboda wasu dalilai na ina headmaster, an ce ban da certificate, amma ga shi na yi jagorancin secondary, na yi jagorancin primary, amma kuma ƙarshe za a sani principal ba certificate. Na ce to na samu wani mutum yana cikin tsumma da takardu na tsire, irin takardun an ci nama ɗin nan, yana cikin tsumma da ledodi. Na ce da abokina, wannan wani irin mutum ne, ko irin waliyan nan ne na da? To mutumin nan dai aka gabatar da ni, aka ce ni ne head boy. Sai ce to malam, da za mu tafi. Sai ce to akwai yan kawalin nan, su ne Yahudawan zamani. Na ce bus, na ce wannan ba bai san me yake ba. Sai shi wanda muke tafiya sai ce ai haka mutane irin waɗanda suke ɗauka su ne malamai na Allah. Allah ƙazami ne? Allah ba ƙazami ne. Allahu nazifun yuhibbul nazafa. Allah mai tsafta, Allahu jamilun yuhibbul jama'a. Allah mai tsafta ne, ba ƙazami ba ne, kuma Allah mai kyau ne, ba kucaki ba ne. To saboda haka wannan shine adireshin walitaka ta Maulana Shehu Ibrahim. Duk hotonsa ka ɗauka, ka ga za ka ga wata alama ta tawaya, ko za ka ga wata alama ta ƙazanta ko rashin abin nan. Bara ku ji, akwai wani bawan Allah, almajirin wani malami ne. Sai malamin ya sa kaya masu kyau irin wanda Shehu Ibrahim yake sawa ɗin nan. Sai shi almajirin ya ce kai kai kai, akar makalla, anya wannan za a iya shiga fadar Allah da su? Ya ce me yasa? Ya ce ai sun yi kyau da yawa, kaya masu tsada irin haka an shiga fadar Allah da su? Ya ce to na gane ka, ni bara an gaya maka abin da yasa na sa wa'annan, kuma na gane kai me yasa kake sa wa'annan. Kana sa wa'annan ne saboda ka nuna buƙatar ka a wajen mutane. Ni kuma ina sa wa'annan ne saboda in nuna buƙata ta a wajen Allah da wadata ta ga barin wajen mutane. Wannan yana daga cikin fikira ta Shehu Ibrahim, cewa shi bai yadda abin da Allah ya halitta masa Wani wato wani kwaɗai ko wani abun nan ya sa a ce ai na Allah ba zai yi kaza ba, zai yi kaza ba. Yake cewa qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Shehu Tijani, Allah ya kara masa yadda, wata rana ana zaune cikin sahabbansa, sai yayi wata magana, aka yi shiru. Yace tati faidatun ala ashabi والناس في غاية ما يكونون من الضيق والشدة، يدخل الناس في طريقنا أفواجا أفواجا. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce akwai wani abu manzo Allah ya yi mana albishir zai zo ga sahabbanmu. Shehu Tijjani yana da almajirai kala uku: akwai talamizu, akwai fuqara'u, akwai ashabu. Duk almajiransa ne. Ya ce to sahabbai na akan wannan faidar za ta zo. Dan Allah tambaya nake yi, har su wa'ancan wa ya ce shi ne mai ita? Wa ya ce shi ne mai ita? Babu. Wa ya taɓa yin a kansa? Shehu Ibrahim. To wannan faida ba wai so nake tsawaita akan bayanin ta ba, amma babban aikinta ta sadar da bawa da ubangijinsa. Shehu Ibn Ashir yana cewa يطلب شيخا عارف المسالك يقيه في طريقه المهالك، يذكره الله إذا رآه ويوصل العبد إلى مولاه. Aikin shehin dariƙa kenan. Shehu Ibrahim ya ce ni wanda ya zo wajena to ina tabbatar masa da cewa qawaitu wa sahaltu tariqa ila al-haqqi li kulli murid al-haqqi li kulli murid al-wasl al-haqqi bil haqqi. Ba yadda za a yi ka sadu da Shehu Ibrahim baka samu wannan sanin Allah ba. Yana cewa wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran wa asgharu atba'i bari'un min ash-shirki. Ina gode wa Allah, sirrin da Allah ya bani na walitaka, ni sirrin bai zama bakararre ba. Dan mitsitsin mabiyina ya kuɓuta gabanin tsafi. Ya uwa, mu lura da kyau a nan. Duk wanda zai fassara wa Bahaushe tsafi shirka, ya ce da shi shirka, ya yi magudi a wajen fassara. Idan ba ka son ka yi magudi, in za ka fassara wa Bahaushe shirka, sai ka ce da shi tsafi. Bayan idan da an fassara wa Bahaushe haka, aka ce da shi a shirku tsafi, dan Allah wani tsafi ne za a ce sai a masallaci za a yi shi? Wani tsafi ne za a ce sai an yi alwala? Wani tsafi ne sai an yi istighfari? Wani tsafi ne sai an yi la ilaha illallah? Wani tsafi ne sai an yi salati ga annabi? To amma in kana son ka yi magudi, sai ka ce a shirku shirka, mushirkai mushirkai. Ka ce masu tsafi mana, ka ga Bahaushe in bai fahimta ba, saboda Bahaushe ya san ba a tsafi a masallaci, inda ake tsafi daban ne. To MC, abinda nake so in faɗa kawai wannan ɗaya ne. Kai man ka bani minti 2, ka ƙara min 5, godiya nake MC. 1900, mu koma 1937, mu koma hijira 1937, lokacin da Shehu Ibrahim ya yi alkawari da Sarki Alhaji akan ya kawo ziyara, ya kawo masa ziyara a garinsa. To Shehu Ibrahim da ya koma sai shekara ta 1941 kana ya shirya zai je ziyara biyu, ya shirya zai yi tafiya biyu, ya shirya zai yi tafiyar farko zai je ya ziyarci Shehu Tijjani. Daga nan in ya gama sai zo ya ziyarci Sarkin Kano kamar yadda ya masa alkawari. To sai Shehu Ibrahim ya samu hatifi. Hatifin na abin da yake cewa: akhir qudumaka ya aba Ishaqu, akhir qudumaka ya aba Ishaqu, ya wasa sirri listiqaqi wa sirru lam yahmilhu ghayruka fi huna, fa aqim hunaka wa asqihim ya saqi. فيا حامل السر وهو المستحق به فليس يحمل ما حملت من أحد. Yake cewa Abu Ishaq, kayi niyya za ka zo ziyarar mu. Hatifi ne yake fitowa daga kabarin Shehu Tijani. Shehu Ibrahim ya ji shi, Sai ya jinkirta tafiyarsa. Shehu suka yi rajin ya dace ya zo ziyarar Shehu Tijjani, sai ya ji waɗannan baitocin. Sai da ya gama da baitocin sai gama, sai ke cewa: ya saqiyal qaumi la tabkhal alayya bima asqaytahu fi nawa, ya saqiyal qaumi qad nala minka Abu Ishaq umniyatan fi yaqzatin lam yanalha ghayru fi nawmi. To wannan shine abin da ya tabbatar da Shehu Ibrahim shine wato sahibul faidati. Abu ɗaya nake so in fassara sai in ba MC kayansa. Ita yardar Allah neman ta ake yi, saboda haka wanda ke raye ci gaba yake yi, kamar yadda manzo Allah yake cewa a khairukum man qala umruhu wa hasuna amaluhu. Shehu Ibrahim yana ce mana dangane da wannan: saqaniyal latifu nahwa kankan warrabu a'mali maqama kunkun. Wannan mutane da yawa idan suka ji wannan sai su rinka ya haka za a yi haka matsayin kunkun, ai sai Allah, baka san Allah ba ne. Ai misali kamar mai girma mataimakin gwamna ko gwamna ya ce da kashiya je a yi kaza a yi kaza. Dan Allah wace ce ina darajar kashiya ba ta mai girma dipite ba ce ko gwamna? Maganar ta fito? Ila ba ta fito ko bari za ta fito. Annabi Isa ne ya ce yana raya matattu, me ya ce? Bi izni, bi iznillah. Da abu da zai ce bi iznillah, to Annabi Isa ne ko Allah? To Allah ne ba zai iya ba? A faji maganar nan ya ce sa'aniyar latifu nahwa kankan, ya ce wa rabbu ba Allah ba ne, a amani ya bani makama kunkun, duk abin da nake so ya zama in ce ya zama ya lamunce ma, ba nasa ba ne. Akwai wani mawaki, mawaka suna kai masa zumbure, da Allah kana ta fama gaban sarki ba abin da ya yi maka, da Allah ka je kai. Sai ya ce eh ranka ya daɗe, na ji abin da ake man na zumbe, wa in niltu minka alwudda fal malu hayyunun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Yace ranka ya daɗe, ni in na samu yardarka na samu komai, domin duk abin da ke ƙarƙashin ƙasa ƙasa ne. A nan abin da nake nufi, Shehu Ibrahim ya samu yardar Allah ta abin da ya ce ya roƙi Allah ko ya nemi Allah ya yi ya yi. Shehu Ibrahim duk wanda ya san shi ba wani jaye-jaye da zai maka in zai addu'a, kawai cewa zai Allah a ba shi tofa. Magana ta fito, ba wani jaye-jaye. Malam ciyaman kuna kuka daɗe da Shehu Ibrahim ana yana jaye-jaye, kawai tarba hannu zai sai kawai ce Allah a ba shi. To bara ku ji abin da shi zan tofaye MC a kare man haƙuri, kai ka ba liman makarfan. Bara ku ji warrabu a amani maqama kun kun. Bara in gaya muku shi a aikace, kuma a nan kowa zai yadda haka ne. Akwai shekarar da Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya ce da Sayyida ya Fati zan kai ki aikin hajji ke da ya Khalifa. Shi kenan da doki suka je za su yi allura. Da suka je za su yi allura sai aka auna ya Fati, sai wata Saratu sai ta ce ya Fati ke ba za ki samu zuwa ba. Ta ce saboda me? Ta ce na ga haihuwarki ana aikin hajji za ki haihu. Sai ya faru ta zo ɗakin Shehu Ibrahim tana ta kuka. Shehu Ibrahim ya ce Fatima mene ne lafiya? Ta ce a ai likita ce ta ce wai ba za a aikin hajji da ni ba. Ya ce wace likita ce wannan? Ai inda muka je allura ce a je a kira man likitan. Da aka je aka kira likita, ina wanda ya ba hankicin nan a bashi wannan, na gode da wannan. Da aka bashi, da likita ta zo sai ce ke likita ke ce ka ce ya ta ba za ta je aikin hajji ba? Ta ce a ga wata mala yan gwaje-gwaje ne na wani likitoci, sai na ga cewa lokacin da kuke aikin haji lokacin za ta haihu, kada a je a yi wahala. Shehu Ibrahim ya ce banda wannan akwai wani abu? Ta ce ba wani abu ga wata mala. Ya ce to na dakatar da haihuwar sai mun dawo. Idan akwai mai shakka akan wannan magana ya samu Shehu Tijjani Sisi limamin Masallacin Shehu Ibrahim na yanzu ya tambaye shi da haka aka yi har yanzu ga yana sai da suka dawo da wata 2 aka haifi Shehu Tijani. Da wannan ne nake cewa Allah ya ƙara
Mai girma imamu, imamu mai hikima, imamu mai fasaha, imamu mai tafsir, imamu mai wa'azi da kan akar makallahu, Allah ya saka da alheri. A mun shigo mun riski imamu yana ba da hikayoyi kala daban-daban na Sheikh Ibrahim. Allah ya rahamtar da shi. Kuma duk mai natsuwa da hankali zai ilmantu game da irin wannan lecture da imamu ya bayar. In ba don ba lokaci ba sai mu ce MC ya bari mai ta kwasa darussa da imamu, amma dai da yake lokaci ya miƙa kamar da MC ya ce, to a hakikatan ya zama wajibi da in mun saurara kuma mu je mu gani a tsarin gobe. Kamar yadda kuka sani, ko wani lokaci na samu kaina sai na jinjina na yaba tun daga Shek marigayi Shek Balarabe Zawiya, wanda yake ni a wurina uba yake a wurina, kuma abin girmamawa ne a wurina, domin a wurinsa na yi al'amura na, kuma a wurinsa ne ta al'amura na na aikin asibiti tun yana raye a nan Zawiya. Babu inda ba ni shiga kuma babu inda ba ni mu'amala. Zamantowar Shek Balarabe yau baya da rai, ga shi ya babba mai albarka, mai girma gwamna a ce sallar Juma'a yau tare da Sarki Sanusi. Allah shi karɓa mana ibadun. Da yau zai dawo ya ga irin yadda al'amura suka bunƙasa a cikin jihar Zamfara, na tabbatar da malam ya so mai saboda mura. A wannan zawiya ce muka samu almajirai ba su zuwa bara. Ni tambaya na ce ga ɗalibai fiye da 5,000 a cikin makaranta. Akar makallahu, me ya kawo wannan hikima ta zama ɗalibanku ba su bara? Ya ce mun kare ɗalibanmu daga bara ɗaya domin sun zo ilmi ne don su mai da hankali ga karatu. Mun kare ɗalibanmu domin kada su je su walaƙanta. Nan wa mu da ka gani muke tattara gwargwadon sadakoki muna ci da su. Jama'a, da masu arzikin ƙasar nan za su da irin wannan hikimomi, da talaka ko almajiri ba zai tagayyara ba. A gwamnatance muna kira ga duk wani wanda Allah ya ba dama ya riƙa girma na ɗan adam, ya riƙa girma na almajiri. Ina farin ciki da ba ku albishir cewa alhamdulillah wannan kira da nake yi, gwamnatin wannan jiha ta fara haka, ta fara shiga makarantu, tana ci da almajirai, tana ci da malamai gwargwadon tsari a ƙarƙashin jagorancin Dr. Atiku Balarabe Zawiya. Ashe kun ga wannan gwamnati tana daidai da irin wannan kiraye-kiraye da aka wa masu arziki. Ina son wannan dama mu yi godiya tsagaransa ga masu arzikin wannan jiha waɗanda suka ba da gudunmuwarsu domin ganin cewa wannan maulid ya ci nasara ba tare da an samu cikas ba. Duka inda ka ga ɗan adam, Allah ne ya yi shi kuma ya karama shi, ya ce wala ƙarƙar rana bani adam. Yau ga 'yan adam sun cika mana jihar Zamfara, masu abinci sai sobuwa suka suna dawowa suna sayarwa, dawowa suka suna sayarwa. Masu fiya wata sai bugawa suka suna ta bugawa, ana ta samun ci. Jama'a, ba ko rahama ne ko ba rahama ba ne? Muna godiya ga shugabannin da na yi wanga tunani suka kawo mana wannan maulidi a cikin wannan jiha, kuma alheri ya sauka ta hanyar kasuwanci ga 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa, kun ga alherin taron al'umma tun ba ga na musulunci ba. Babban hikima shine ga al'umma nan suna ta yi a salon alon cikin ni'ima, cikin mutunci, cikin biyayya, cikin tarbiyya ta addinin musulunci. Na tabbatar da taron mu ne irin na 'yan siyasa, za ka ga takobi, ka ga wuka, ka ga mashi, kuma ka ga kana so ka har zuwa Sheikh Ibrahim ya za a ce yau ya ba da tarbiyya ta a yi faɗa ko a yi dambe ko a ɗauki mashi? Shin da yanzu kuna nuna mashi da jama'a? Da mata kuba. Don haka ciyaman, muna godiya gare ku mai girma ciyaman, da irin tarbiyyar da kuke da kai shugaba, da irin tarbiyyar da kuke ba ɗalibai. Duk wani uba na ƙwarai zai farin ciki ya ga ɗansa ya zama hadimin Alƙur'ani, ya zama mai tarbiyya ta addinin Musulunci. Babu uban da ke son ya ga cewa ɗansa ya lalace ko ya shiga wani ɓangare. Kullum kiran ku a so Allah, a so manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan gwamnati tana tare da ku kuma tana fata alheri, kuma muna addu'a wannan taro da za mu yi gobe gobe na maulidi, Allah sa a yi shi lafiya mu kare shi lafiya. Kuma mai girma gwamna ya ce a gaya muku yana can tare da baƙi, kuna da labari baƙi suna ta sauka, suna ta sauka, masauka suna batun su kare muna, amma da izinin Allah ta'ala mun ce ko da za su rinka wayannan in ma sun kama ba da gidajen za a ba da gidajen. Ya ce a gaya muku yana gaishe ku kuma yana tare da wannan taro, kuma bi izinin Allah ta'ala gobe da shi da mu da kwamishinoni da sarakuna in Allah ya so da mu za a haɗuwa tare da dukkan shehunai da dukkan shugabanni, dukkan sarakuna a cikin wannan maulidi. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mashehu karama, ya zamanto koyarwar da ya yi ku da ɗalibai kun yi koyi da irin gwargwadon tarbiyyar da baya. Babu gwamnatin da ke son tashin hankali, babu gwamnatin da ke son fitina. Mai girma gwamna ya ce a roƙe ku, muna bara addu'a ga kowane ɗaya daga cikin ku. Jihar Zamfara da Najeriya Allah ya ba ta zama lafiya. Sanin kowa ne ba Zamfara ɗaya ba, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Naija da dukkan sauran wannan yanki irin Kaduna suna tattare da al'amura na damuwa. Babu abin da ke kore wannan damuwa in ba addu'a. Kuma bakin bawa mai tsarki Allah ɗaya san addu'a da bawa Allah ke karɓa. Muna bara gare ku a matsayinmu na shugabanni, a yi muna addu'a Allah shi ba mu zama lafiya a cikin wannan jiha, ba wannan jiha ba, Najeriya baki ɗaya. Sauran ƙasashe idan ka diba irin Nijar, irin Chad, ka Kenya, ga matsaloli na kasancewa. Misali a Shabab ba libala su shiga makaranta su kewa ba. Alhamdulillah nan muna aiki da gwargwaron jami'an tsaro ga birni, to su cikin birni suka aiki. A shi kaga matsalolin ba Zamfara ɗaya ba ce, duniya ce baki ɗayanta. Wannan zama lafiya ya zama wajibi ga dukkan musulmi, mu roƙi Allah ya kawo mana shi duk duniya baki ɗaya. Sai ka samu zama lafiya za ka ɗauki karatu ka yi. Haka ne?
Haka ne.
Ba ka sai da kayanka in ba zama lafiya, ba ka mulki in ba zama lafiya. Yanzu alhamdulillah ta hanyar addu'a da jajircewa mai girma gwamna, yau gashi Zamfara an shigo ga anan yanzu salon alon. Wannan maulidi zai gwada mu duniya cewa masu suka Zamfara da cewa ba a shigarta, to ga ta an shigo kuma ya Allah su lafiya. Kuma da sunan Allah mai rahama mai jinƙai muna tabbatar muku da cewa bi izinin Allah ta'ala za a fara wannan maulidi lafiya kuma za a kare shi lafiya. Shugabanni muna godiya gare ku da kuka mamu kuka zo mana da bayan Allah da kuma dukkan shugabanni zuwa wannan jiha tamu. Mu a wurin mu duk wanda ya zo wajen ka ya karama ka. Wannan karamci ne kuke muna, muna addu'a Allah shi ba ku lada, kuma da duk aka zo lafiya Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.